Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da ka yabi kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu mu tattauna game da wata muhimmiyar magana wacce tsohon shugaban ƙasar Najeriya Yakubu Gowon ya yi a cikin littafinsa wanda aka ƙaddamar mai suna My Life of Duty and Allegiance, wato littafin da ya ƙunshi tarihin rayuwarsa, wanda manyan ƙasar nan aka taru aka yi gangami na ƙaddamar da shi wannan littafi. Akwai abubuwa da yawa da suka faru da kuma ainihin abin da ya yi tsokaci a cikin littafin wanda ya ɗauki hankali. Kamar da na ga jaridar Premium Times ta naƙalto maganganun na Yakubu Gowon wanda ya yi a cikin littafin game da cin amanar da wato manyan janar-janar na sojoji makusantansa, waɗanda wasu ma 'yan uwansa ne, na fahimci bayanan kamar suna da alaƙa ta jini. Misali Mr. Garba da ya ambata, wato Joseph Garba, wanda shine wanda ya sanar da kifar da shi a gidan rediyo bayan an yi masa juyin mulki, ya ma ɗan ambaci kamar wato ɗan uwa ne, suna da alaƙa kamar ta jini. Ala halin ya faɗi yadda aka ci amanarsa, mutanen da ya ba su aminci kamar da bayanan ke ciki, wato ba wai irin zallar amincin cewa su masu ba ƙasa tsaro ne, su masu sai da rai ne domin kare shugaban ƙasa kawai ba. Ya aminta, ya gama sakankancewa cewa su ɗin masoya ne makusanta, waɗanda ko da ba alaƙar aiki su masoya ne waɗanda za su ba shi kariya, amma sai gashi su ne kan gaba wajen ainihin wato shirya masa juyin mulki, wanda wannan juyin mulki ya haɗa da wato haɗin gwiwar wasu cikin musulmi da kiristoci. Misali kamar yadda ya ambata, waɗanda aka zarga da kitsa juyin mulkin, Mr. Garba, Joseph Garba da Anthony wato Ochefu, in na faɗi sunan daidai. Waɗannan guda biyun dukansu ya ce kiristoci ne. Misali Joseph Garba shine kwamandan rundunar tsaro na Najeriya, na tarayyar Najeriya, sai kuma Anthony Ochefu shine marshal na 'yan sandan sojojin Najeriya. Duka waɗannan ya ce abin mamaki kiristoci ne 'yan uwansa, domin kun san Yakubu Gowon yana ɗaya daga cikin kiristocin arewa wanda aka haifa a jihar Filato. Ya ce kiristoci ne, abin mamaki kuma daga jiharsa, wato Filato, Benue, kamar yadda ya ambata a cikin littafin. Ya nuna maki yadda su ne kan gaba wajen kitsa masa wato shi wannan juyin mulki, kamar yadda ya bada labari daki daki yadda abin ya fara har zuwa ranar wato 29 ga watan Julai 1975, lokacin da ya samu baƙin labari daga shugaban ƙasar Uganda cewa an kifar da gwamnatinsa. Ba shakka akwai darasi a cikin wato waɗannan abubuwa da za mu karanto, kamar da za mu bayani daki-daki a taƙaice da yadda aka kawo bayan kifar da shi Murtala Ramat Muhammad ya zo, Murtala Muhammad daga Kano, daga sojojin arewacin Najeriya, ya kifar da Yakubu Gowon, da abubuwan da suka biyo biyo. A taƙaice dai yana da matuƙar muhimmanci mai tsokaci akan wannan bayani na wato Yakubu Gowon, sannan kuma mu faɗi darasin da ke ciki ga ƙasar mu Najeriya da yadda Najeriya ta dawo daga ƙarshe. Wannan shine muhimmin abin da zamu tattauna akai a cikin wannan shiri a yanzu insha Allahu ta'ala. Sai dai gabanin mu kutsa cikin shirin, ga sanarwa game da gidauniyar mu ta marayu. Sallah na karatowa. Muna da shirye-shirye da muka saba a ƙarƙashin gidauniyar mu ta Alfurqan Huda TV na ciyar da marayu da masu ƙaramin ƙarfi. Kamar yadda kuka yi ƙoƙari da ƙaramar sallah muka ciyar, muka yi ɗinkin sallah, muka yi abubuwa manya-manya har da biya marayu kuɗin makaranta. Haka kuka yi da ƙaramar sallah, kuma haka kuka yi da watan Ramadana, Ubangiji ya saka muku da alkhairi. Haka kuma muke sa rai za ku yanzu da babbar sallah na ƙoƙarin samu mu wa marayu yanka, kamar da wancan shekarar muka yanka musu shanu guda biyu. To bana ɗin ma dai haka muke sa ran yi, domin yanzu an samu jerin gidajen marayu da dama birjik sun aiko da sunayensu suna so a saka su a cikin wannan gidauniya, domin a halin da ake ciki yanzu fa tsadar dabbobi, mai uban ma ba kowanne ne zai samu ba balle maraya. Za mu iya bakin ƙoƙari mu raba abin gida biyu kamar da muka saba, marayu da masu ƙaramin ƙarfi. Muna ƙara jinjina da godiya ga ɗaukacin mabiya Alfurqan Huda TV. Mun riga mun sanar Alfurqan, kuma tuni ƴan uwa sun fara saka tallafin su a cikin wannan gidauniya. Da haka waɗanda suke da ra'ayin saka, waɗanda ba su ji ba sai saƙon ya zo musu. Kuna iya saka tallafin ku a cikin asusunmu na First Bank mai lambobi kamar haka: 2019254412, ko asusunmu na Jaiz Bank mai lambobi kamar haka: 0004323691, duka sunan asusun Abubakar Zubairu. Sannan kuna iya amfani da Nita ko Zena ko Amana, musamman ga 'yan uwanmu da ke Nijar, ko amfani da lambar mu 09064095046, Abubakar Zubairu ko Abu Aisha, da wanda kwasa yayi. Sannan ku saka Santa Kano Center ita ce Kano. Sai ku bayan an tura, sai a tura receipt ɗin ta manhajar WhatsApp, wanda da shi za mu yi amfani wajen zuwa Nita ɗin ko Zena ɗin ko Amana ɗin a cibiya mafi kusa domin karɓar su waɗancan kuɗaɗe don a saka su a cikin asusun marayu domin isar da wannan amana. Muna ƙara jaddada, 'yan uwa, wannan aiki da muke aiki ne na shiga aljanna. Mu da muke wakiltar wannan aiki muna yi ne domin neman kusanci da Allah Subhanahu wataala da kwaɗaitar da mutane ga aikin alkhairi, domin manzo Allah ya ce: "Man dalla ala khairin falahu mithlu ajri fa'ilihi", wanda ya nuna alkhairi yana da ladan misalin abin da wanda ya aikata. To saboda haka muna roƙon Allah Subhanahu wataala ya karɓi aikin mu, ya sa ta dalilin wannan aiki mu shiga aljanna ba dan mun isa ba. Kamar da muke roƙonsa Subhanahu wataala ya taimaka mana wajen sauke wannan amana, ya ba mu ikon yin duk abin da ya dace. Ba tare da ɓata lokaci ba, bari mu kutsa cikin shirin mu kai tsaye. Tun bayan da Turawan mulkin mallaka suka ba wa Najeriya 'yancin kai a 1960, Najeriya ta fuskanci ƙalubale mai yawan gaske. A iya cewa Najeriya kwata-kwata ta zauna lafiya ne na 'yan shekaru kacal, kusan in ce shekaru 6 kawai. Tun daga wannan lokacin fitintunu suka yawaita, abubuwa suka riƙa biyo baya na juyin mulki akai-akai. Duk da yake sun naɗa ɗan kudu, wato Nnamdi Azikiwe, a matsayin wato gwamna na Najeriya a wannan lokaci, sannan suka bawa wato Sir Abubakar Tafawa Balewa shine wato Prime Minister Najeriya na farko. To bayan shekaru 3 aka mayar da Najeriya jamhuriya. A wannan lokacin shugaban ƙasa na farko wanda ya zo a matsayin president Nnamdi Azikiwe ne, kuma ma dai ya yi gwamnan Najeriya a matsayin shugaba a wannan lokacin, wato gwamna janar na Najeriya. Daga baya kuma da Najeriya ta zama jamhuriya, ya sake zama shugaban ƙasa. Kaga an yi adalci wajen raba shugabancin. Wannan adalcin kuwa ta fuskoki biyu duka, ta fuskar yanki da fuskar addini. Ta fuskar yanki, Nnamdi Azikiwe ɗan kudancin Najeriya ne, ta fuskar addini Kirista ne. Ta fuskar yanki, Sir Abubakar Tafawa Balewa ɗan arewacin Najeriya ne, ta fuskar addini Musulmi ne. Haka aka yi wannan rabo har zuwa 1966 suna aiwatar da mulki. An yi wa wannan sabuwar shekara ta 1966 maraba a watan Januwari, an mata maraba da juyin mulki mai munin gaske wanda ya zama babban gibi da mummunan tabo ga al'ummar arewacin Najeriya, wanda ba za a taɓa manta da shi ba har abadan abada, shine yi wa Nnamdi Azikiwe juyin mulki. Chukwuma Kaduna tare da haɗin kan wasu matasan sojoji su ne suka jagoranci wannan juyin mulkin, inda suka kifar da Nnamdi Azikiwe a lokacin bayan ya tafi yawon buɗe ido, wanda suka kashe manya-manyan jami'an gwamnatinsa kamar da kan Firayim Minista Sir Abubakar Tafawa Balewa da Firimiyan jihar Arewa Ahmadu Bello Zaria Sardaunan Sokoto, sai kuma Firimiyan jihar Yamma Samuel Akintola. Bayan kashe shi, sun naɗa wato Johnson Aguiyi Ironsi a matsayin sabon shugaban ƙasa. An kalli wannan a matsayin kamar wato wani mugun nufi ga arewacin Najeriya, domin ba a yi juyin mulkin ba sai a lokacin da Nnamdi Azikiwe baya nan, sannan kuma aka kashe. Me yasa aka kakkashe waɗannan manya? Me yasa ba za a iya kama su a ɗaure ba, sai aka kai ga kashe su? Saboda dama akwai lissafin mayar da mulki kudancin Najeriya tare da hana 'yan arewa su ci gaba da mulki, musamman musulmai. Da haka akwai wannan lissafin wato a ƙarƙashin ƙasa, duka an harari wannan daga cikin dalilan wannan mummunan juyin mulki. Da haka wannan ya fasata 'yan arewacin Najeriya. Hakan ce ta sa wasu daga cikin manya-manyan sojoji na arewacin Najeriya suka shirya counter coup, wato juyin mulki na ɗaukar fansa. Duka wannan ya faru bayan watanni 7 kacal Ironsi yana mulki, inda a 1966 a watan Julai suka kifar da shi, inda suka kashe Ironsi, sannan suka naɗa Yakubu Gowon daga cikin wato Kiristoci na arewacin Najeriya a matsayin shugaban ƙasar Najeriya. To fa yanzu muka fara zuwa kan topic ɗinmu, shine magana akan dalili ko in ce yanda aka ci amanar Yakubu Gowon aka yi masa juyin mulki. An zaɓi Yakubu Gowon a matsayin shugaban ƙasar Najeriya da yardar manyan sojojin Arewa waɗanda suka taka rawar gani wajen ainihin kifar da gwamnatin Ironsi. Kasancewar Yakubu Gowon mutum ne mai dattako, mutum ne da a yanda aka san shi bai ɗauki ɓangaranci na addini a matsayin wani abu ba. Yana iya darajta musulmi ko da ku a ce suna da bambancin addini saboda yarda da kyawun halayensa, yana iya wulaƙanta Kirista idan bai yarda da halayensa ba. Yakubu Gowon yana da kishin ƙasa matuƙa, yana kuma da kishin yankin Arewa. Yana cikin waɗanda suka jajirce domin tabbatar da Arewa a matsayin yanki wanda yake da ƙarfi mai cikakken iko kamar da kuke ganin sa a yanzu. Da haka Yakubu Gowon nagartaccen shugaba ne wanda Najeriya take kuka da rasa irinsa a yanzu. Yakubu Gowon ya mulki Najeriya tun daga 1966 har zuwa 1975 kenan, ya kwashe kimanin shekaru 9 yana mulki. Kusan shine shugaban ƙasa mafi daɗewa wanda ya mulki a Najeriya, domin har yanzu da aka dawo tsarin siyasa na Wato tsawaita wa'adin shugabanci daga shekara 4 zuwa shekara 8, wato tsarin tazarce. Kaga ai ba a haura wato shekaru 8. Shi kaɗai ne tarihin yin mulki na shekara 9 cif cif a shugabancin Najeriya. To amma sai dai komai nisan jifa ƙasa zai dawo. Kusan ma jimawar Yakubu Gowon ita ce sababi mafi girma na yi masa juyin mulki, domin an zarge shi da cewa ya tsawaita mulkinsa sama da yadda ya yi alkawari. Domin a lokacin da ya juyin mulki, ya faɗi dalilin juyin mulkin za su a lokacin da suka yi juyin mulki bayan kashe Ironsi, aka naɗa shi a matsayin shugaban ƙasa, ya alkawarin zai mayar da mulki hannun fararen hula, za a yi zaɓe, za a dawo da demokuraɗiyya. Amma ƙarshe bai dawo da mulkin hannun fararen hula ba. To mun riga mun san cewa a lokacin 'yan Najeriya suna kwaɗayin mulkin demokuraɗiyya. Kasancewar mulkin da su Sir Abubakar Tafawa Balewa da su Nnamdi Azikiwe suka yi, wanda ya ɗauki shekaru 6, mulki ne da yake cike da wato farin ciki da walwalar arziki ga talakawa da 'yanci ga fararen hula. To amma bayan sojoji sun karɓi mulki, an ga danniya irin ta sojoji, an ga abubuwa da yawa waɗanda fararen hula 'yan Najeriya ba saba gani ba sai a mulkin Turawan mulkin mallaka. Wannan ya nuna cewa a lokacin demokuraɗiyya ba ta lalace ta gurɓace ba. Yanzu ma gurɓacewar da demokuraɗiyya ta yi ne har ake sha'awar mulkin soja sama da wato mulkin fararen hula, saboda mulkin farar hula ɗin ya koma dictatorship. Mulkin kama karya ya zo da abubuwan da ake ganin ma gwanda mulkin soja ɗin. To a wannan lokaci ne Murtala Ramat Muhammad, wanda shine jagora na waɗanda suka fara shirya, wato ko in ce shine jagoran shirya juyin mulki ga wato Yakubu Gowon. Haka zalika Olusegun Obasanjo, tsohon shugaban ƙasar Najeriya kenan, wanda ya mulki Najeriya a mulkin soja ya kuma dawo ya mulki Najeriya a mulkin demokuraɗiyya. Shine mutum na biyu a ciki waɗanda suka shirya wannan juyin mulki. Sai kuma Theophilus Danjuma, sannan kuma Joseph Garba wanda muka ambata a baya, sai Ibrahim Badamasi Babangida da ma wasunsu. Waɗannan su suka zauna suka tattauna, suka tsara tare da kitsa yi wa wato Yakubu Gowon juyin mulki. Ko da yake wannan abu da suke shiryawa bai ɓoyi ga shugaban ƙasa Yakubu Gowon ba tun a wannan lokaci. Ta ya aka yi Yakubu Gowon ya san cewa ana shirin yi masa juyin mulki, ƙarshe kuma aka yi sakaci har juyin mulkin ya faru? Bari mu koma cikin littafinsa mai suna My Life of Duty and the Allegiance, inda a cikin littafin ya ci gaba da bada labarin yadda aka ci amanarsa, kamar da muka ɗauko bayani daga farko. Kamar da ya bayyana, ya samu gargaɗi daga wajen babban jami'in tsaronsa mai suna MD Yusuf, inda ya tabbatar masa cewa wasu manyan jami'an tsaronsa suna shirya yi masa juyin mulki. Mutum na farko shine Joseph Garba, wanda a wannan lokacin shine kwamanda na rundunar tsaron Najeriya. Sai kuma Anthony Ochefu, wanda shine marshal na 'yan sandan sojojin Najeriya. Duka Yakubu Gowon ya bayyana yadda ya kira su, ya zauna da su, don ya zauna da su ya ji zargin da ake musu. Shi ɓangaren Joseph Garba wato ya amsa shi ita wannan gayyata, ya tattauna tare da musanta abin da ake zarginsa da shi, gami da yi masa rantsuwa cewa ba shi da hannu akan shirya masa juyin mulki kwata-kwata. Amma Ochefu, wato Anthony Ochefu, shi sai ƙi dama ya zo wannan kira da aka yi masa, sannan ya ƙauracewa halartar dukkan wasu tarurruka masu muhimmanci waɗanda ake buƙatar ya je don gudun haɗuwa da shugaban ƙasa Yakubu Gowon. Ana cikin haka har Allah ya kawo ranar 27 ga watan Julai na 1975. Sai shugaban ƙasa Yakubu Gowon ya shirya tafiya ta musamman zuwa ƙasar Uganda, inda ya hau jirgin Boeing 737 na Najeriya ya nufaci birnin Kampala na ƙasar Uganda domin halartar taron OAU, taron haɗin kan ƙasashen Afirka. Bayan saukarsa a cikin birnin, duka yana cikin damuwa, bai samu natsuwa ba, hankalinsa ba bai haɗu ba baki ɗaya, duba da barazanar da ya sani ya baro a gida. Yana ta shirya yadda idan ya dawo zai iya magance matsalar, musamman ya samu wasu bayanai bayan saukarsa a ƙasar Uganda. Ya yi ƙoƙarin cewa in ya dawo zai bibiyi abun, amma kuma Allah ya ƙaddara ba zai dawo a matsayin shugaban ƙasar Najeriya ba tun daga wannan lokaci. A cewarsa, a rana ta uku da fara wannan taro, wato ranar 29 ga watan Julai 1975, a cewarsa, ina zaune a gefe na shugaban ƙasar Uganda na wannan lokaci mai suna Idi Amin, sai yake gaya masa cikin sanyin gwiwa cewa an kifar da gwamnatinsa. Irin wannan labarin yakan zuwa mutum gingiringim, zai ji kamar gini ya yanke ya faɗo masa. A cewarsa, ya yi dukkan wani yunƙuri domin hana faruwar hakan, amma dai ƙarshe bisa ƙaddarar Ubangiji Subhanahu wata'ala sai da hakan ta faru. Allah ne ya ƙaddara. Yakubu Gowon yana kallon hakan a matsayin ƙaddara. A cewarsa, gabanin hakan ta kasance, ya umarci, bayan yana Uganda ɗin, ya umarci mataimakinsa Mr. Walbe ya koma Lagos, wacce ita ce babban birnin tarayya na Najeriya a wannan lokaci.
Ya koma Lagos. Kun san a tarihin Najeriya Lagos ce tun ma kafin a bada 'yancin Najeriya, Lagos ce babban birnin tarayya na Najeriya. Sai 1991 ne Janar Badamasi Babangida ya ɗauko birnin tarayya daga Lagos ya dawo da ita Abuja bayan an gina Abuja ɗin. Hakan kuwa ya biyo bayan dokar da tsohon shugaban ƙasar Najeriya Janar Murtala Muhammad Ramat ya rattaba wa hannu 1975 bayan kifar da Yakubu Gowon, ya ainihin rattaba hannu akan dokar wato amincewa da ɗauko birnin tarayya daga Abuja, daga Lagos a dawo da shi Abuja. Dalilin hakan kuwa shine saboda kai birnin tarayya Lagos ya zama kamar wahalar da 'yan arewacin Najeriya, wato sauƙaƙewa 'yan wani yanki zuwa birnin tarayya ne tare da wahalar da wani ɓangaren. An mai da shi kudancin Najeriya, zai zamanto 'yan kudu su suke, wato zai zamanto sun fi kusa da jihohin kudu, sun fi kusa da ita da shi birnin tarayya ɗin, sai zamanto jihohin arewa ba su da kusanci da shi, za su sha wahala wajen zuwa wato shi birnin tarayya wanda shine tushe na gwamnatin ƙasar. Sai ake kallon haka a matsayin kamar son kai. Da haka Murtala Muhammad Ramat, dan sauƙaƙewa wato kowane ɓangare na 'yan ƙasa zuwa birnin tarayya, sai ya duba yankin da ya fi kusa da ko'ina, sai aka zaɓi Abuja a matsayinta na ɗaya daga cikin jihohin Middle Belt, ƙasashen da suka raba kudu da arewa, wato jihohin da suka raba kudu da arewa, wato arewa ta tsakiya kenan, arewa ta tsakiya waɗanda ake musu take da Middle Belt, ta yadda kana fitowa daga kudancin Najeriya da su zaka fara cin karo, ta yadda in ka taho daga arewacin Najeriya su ne jihohi na ƙarshe da zaka fita ka shiga kudancin Najeriya. To kaga wannan adalci kenan, sai ya zamanto birnin tarayya Abuja na kudu zai zo cikin sauƙi, na arewa zai zo cikin sauƙi. Sannan yanki ne da yake da yalwar filaye, yake da alamu dai masu yawa da aka duba ake ganin geographically zai dace da ya kasance shine birnin tarayya. Ba shakka wannan ko su 'yan kuɗin in suka duba za su ga ba a cutar da su ba, ba a cutar da su ba, adalci ne na haɗin kan ƙasa. To bai samu ikon aiwatar da hakan ba saboda gina Abuja dole zai ɗauki lokaci. Hakan ce ta sa har ya gama mulki bayan kifar da shi duk waɗanda suka yi mulki a bayansa suka yi, har Allah ya kawo ainihin Babangida 1991. Janar Badamasi Babangida shine farkon wanda ya fara wato aiwatar da ɗauko Lagos, afwan, birnin tarayya daga Lagos a mai da shi Abuja a matsayin wato birnin tarayyar Najeriya. Na yi wannan bayanin ne don mu fahimci dalilin da ya sa Yakubu Gowon ya ce ya ambaci Walbe, wanda shine mataimakinsa, da ya koma Lagos don ganin an daidaita al'amura kafin dawowarsa. To sai dai hakan bai yi nasara ba, kwatsam sai jiya su Murtala Muhammad Ramat sun kifar da gwamnatinsa. An yi masa juyin mulki, an ayyana Murtala Ramat Muhammad a matsayin shugaban ƙasar Najeriya mai cikakken iko. Cewa masu kallo, Allah muku rahama, haka wato tsohon shugaban ƙasar Najeriya Janar Yakubu Gowon ya ba da labarin yadda aka ci amanarsa aka yi masa juyin mulki a cikin littafinsa mai suna My Life of Duty and Allegiance ko kuma Allegiance, ya danganta da yadda wato Ingila da Birtaniya da Amurka suke karanta ita wannan kalma. Wato su Birtaniya suna cewa Allegiance, su kuma America suke cewa Allegiance, in ban manta ba, in na dace da faɗin yanayin da suke furta ɗin daidai. Ala ayyi halin, Janar Yakubu Gowon ya faɗi yadda aka ci amanarsa a wannan lokaci aka yi masa juyin mulki, aka naɗa Murtala Ramat Muhammad a matsayin shugaban ƙasa. Sai dai abin takaici, shi ma dai Dimka ya zo ya masa juyin mulki, wanda hakan bai daɗi ba. Shi ma dai daga baya, ko da ke shi ba bai tabbata juyin mulki ba, yunƙuri ne na juyin mulki. Ala ayyi halin, na ɗauko waɗannan bayanan, mun taho mun zo wannan gaɓar, na ce akwai darussa a cikin hakan. Wani darasi ne ke cikin wato ko waɗannan abubuwa da suka faru? A ba shakka akwai darussa da yawan gaske. Darasi na farko da zamu ɗauka a cikin addinin mu shine mulki masifa ne, mulki bala'i ne, mulki wani abu ne da zuciya take so, amma kuma mulki abu ne da zai ɗauki ɗan adam daga iyaka ta rayuwa cikakkiya zuwa kan wata iyaka wacce take kusa da rayuwa kuma da mutuwa. Wato zai ɗauki mutum daga kan doron inda 'yan adam suke rayuwa ya ɗora shi akan wani tsinin mashi ta yadda ta yi rayu ko ya mutu. Ku duba yadda ake ta turereniya tsakanin shugabanni, ake ta yin juyin mulki, wanda haka yake nuna cewa mulki a cikinsa akwai cikakkiyar fargaba ta ainihin wato ko mutuwa da haɗuwa da hatsarce-hatsarce masu yawan gaske. Wannan shine darasi na farko. Darasi na biyu da zamu ɗauka a cikin wannan abin shine shugabanci baya hana mutuwa. Duk inda ka kai da zama kai ne wane, kai ne jagoran kowa, to wannan fa ba zai hana ka mutu ba. Darasi na uku da zamu ɗauka a cikin wannan batu shine ƙiyayya, tasirin ƙiyayya wajen rabuwar kan al'umma. Idan muka duba duk wannan juyin mulkin, ɓangaranci shi ya fi tasiri, ɓangaranci na yankin kudu da arewa da kuma ɓangaranci na addini shi ya fi tasiri wajen yawaituwar wato waɗannan abubuwa, wanda su kansu Turawan yamma ɗin sun san tasirin ƙiyayya ɗin, shi yasa suka haɗa mu.
Yanda kuka san a ɗabi'arsu sun raba Najeriya da Nijar, suka haɗa kudu da arewa, sun san cewa wato haɗin kai tsakanin ɗan kudu da arewa abu ne mai matuƙar wahala, saboda bambancin yare da kuma bambancin rinjayen wato yanki da addini. Mu nan arewacin Najeriya mafi yawan mu musulmi ne, 'yan kudancin Najeriya mafi yawanci su kiristoci ne. Da haka Turawa suna da wata manufa ta siyasa ta raba kanmu domin mulkanmu. Suna da matuƙar wato babbar manufa game da hakan. Akwai abin da na manta ban ambata ba a cikin abubuwan da muka ambata a lokacin Yakubu Gowon, ba mu dan shigo da magana akan yaƙin Biafra ba, wanda aka yi daga 1966 bayan ya zama shugaban ƙasa farko farkon mulkin sa zuwa 1970. Daga 1967 ne zuwa 1970 kenan. Kaga dama shekara 3 aka yi yaƙin Biafra, wanda Yakubu Gowon shine ya jagoranci yaƙi da 'yan Biafra waɗanda suka fito da nufin za su kafa ƙasar Biafra. Ƙarshe kuma suka miƙa wuya, suka amince, suka yi wa gwamnati biya. Tun daga lokacin kuma lokaci bayan lokaci ga su Nnamdi Kanu nan suna ta da ƙayar baya, dole sai an ba wa yankin su 'yanci. Ala halin, sake ambata wanda zai nuna mana muhimmanci, wato zai ƙara haska mana cewa ɓangaranci da bambancin addini ya yi tasiri. Da haka kuma akwai manufar da ta sa Turawan Yamma suka haɗa wannan kwacariya ɗin. Daga cikin darasin da za mu ɗauka shine yanda siyasa take canjawa daga zamani zuwa zamani. Da can Turawan mulkin mallaka suke mulki, sai kuma gashi fararen hula sun karɓa, aka kifar da su, sojoji suka zo suka fara mulki. To kaga kenan shugabanci ka iya juya daga lokaci zuwa lokaci. Wannan ba iya matakin ƙasa ba, a na duniya ma gaba ɗaya. Yanzu ka duba kusan duniya yanzu demokradiyya ce take jagorantar duniya. To lokaci zai iya juyawa sojoji su mulki duniya, wanda a daidai lokacin zaka ga an iya danne demokradiyya. Akwai yiwuwar ma sojoji za su iya mamayar duniya nan gaba, su hana ma mulkin demokradiyya gaba ɗaya zama tarihi. To duka wannan yana tabbatar da cewa mai qulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadikal khairu innaka ala kulli shay'in qadir. Daga cikin darasin da za mu ɗauka shine jajircewar manyan arewa da suka gabata. Su Sardauna, su Tafawa Balewa, an san jajirtattu ne, suna da cikakkiyar manufa, shi yasa aka kawar da su. Ramat Murtala Muhammad, daga cikin laifukan da ya aka kifar da shi akwai wato ɗauko birnin tarayya daga ainihin daga Lagos ya mai da shi Abuja. Yana ɗaya daga cikin laifuka da abubuwa da yawa da suke taimakon yankinmu na arewa, da abubuwa da yawa da suke taimakon addininmu, wanda da yawa wasu juyin mulkin ba sa rasa alaƙa da wato makircin Turawan Yamma waɗanda suke so su gina Najeriya a yanda suke so su ganta a yau. To daga baya kuma juyin mulki dai ya yi ta faruwa har ta kai ga ƙarshe aka zo aka kawo ƙarshen juyin mulki. Tun bayan tafiyar Abacha zuwa yanzu ba a ƙara yin wani juyin mulki ba. Tun da Abacha ya kifar da Shonekan zuwa yau babu wani juyin mulki da ya faru, sai dai yunƙurin juyin mulki da yake faruwa. Na ƙarshen su shine yunƙurin juyin mulkin da aka zargi wasu sojoji sun wa Bola Ahmed Tinubu, wanda a shine aka kama wancan malamin Sani Khalifa na Zaria, wanda ake zargi da zai yi musu addu'a, wanda ƙarshe ma dai bayanansa suka nuna kamar duba ya yi musu, kamar da ya ce sai dai ya gaya musu ba nasara, wanda shi ma duba wani abu ne na ƙarya dai, ba za mu ɗauke shi a matsayin wato ba wanda ya san gaibu sai Allah, kuma abu ne da aka hana. Ala ayyi halin, Najeriya ta tsallaka matakai kala-kala. To yanzu mataki na ƙarshe da muke kai shine mulkin dictatorship da sunan demokuraɗiyya. Me yasa na ce dictatorship da sunan demokuraɗiyya? 'Yan siyasa a yanzu suna mana mulkin da ko waɗanda sojoji suka mulka kafin zuwan yanzu ba su sha wahala irin wacce muke sha ba. A matakin da muke ciki a yanzu, wallahi mataki ne na tsadar rayuwa da wahalar rayuwa da rashin tsaro, wanda ɗan Najeriya da za a bashi zaɓi a koma baya lokacin soja, zai yadda ya koma lokacin sojan ya sha wahala ɗin. Domin sojoji sukan matse bakin aljihu, sukan takura. To gwanda a koma matse bakin aljihun da takurar, a zauna da yunwa ɗin, in dai za a samu tsaro. Ba abin da yake damu a yanzu irin matsalar tsaro. Sannan tsarin da ake zargin gwamnati tana yi na single party a yanzu, abu ne da dama tuntuni muka faɗa. In za ku tuna a jerin shirye-shiryenmu, mun yi wannan hasashen da muka baku labarin abin da ya faru a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo, wanda tun a wannan lokaci muka ambaci cewa tun daga mulkin soja yake mulki, ko da ke ya bar mulki, ina zato daga 1979 ya fara mulki zuwa 1992, wato shekara 13 yana mulki. To daga lokacin ya bar, aka yi zaɓe, wato mulki ya koma hannun fararen hula. Amma dai ƙarshe ya sake dawowa bayan yaƙin basasa. Bayan yaƙin basasa ya sake dawowa, inda aka hamɓarar da shugaban ƙasa a wannan lokacin, ya ci gaba da mulki, sannan ya ayyana demokuraɗiyya. Daga lokacin, ina ji daga shekara ta 2000 ne, tsakanin shekara ta 2000 da dai ɗan sama haka ɗan, Ala halin, bayan nan da ya shelanta demokuraɗiyya ya fito a matsayin ɗan takara, amma bai hakan ba sai da ya kashe jam'iyyun adawa, idan ba ku manta ba. Sai da ya kashe jam'iyyun adawa, wanda irin salon da ya ɗauko kusan shine irin salon da muka yi hasashen gwamnatin namu, gwamnatin Bola Ahmed Tinubu, za ta ɗauko, wanda da aka yi lissafi ne Sassou ya yi mulki shekara 42 kenan, shi shi kaɗai yana mulki, ya ƙare rayuwarsa kawai a mulki. To yanzu kun ga ai maganar da ake yanzu kenan, wanda bayan mun yi wannan hasashen, wannan maganar take ta fitowa, ga ta nan ana zargin wannan gwamnatin abin da take shirin yi kenan. To kaga wannan, kaga ai abu ne da ma iya cewa ma wani lokacin gwanda mulkin sojan da kasancewarsa da ke wannan tsarin ma iya kamanta abin da Abacha yi bayan ya yi mulki, ai kaga ya so ya zarce, sannan aka bayan ya mutu Abubakar Abdulsalam ya karɓa, wanda ake ganin shi ma da ya zarce zai iya yin tsarin da aka yi a wato Jamhuriyar Demokradiyyar Congo, shi ma zai iya yin irin wannan. Kuma da tsarin bayan kashe jam'iyyun adawa akwai tsarin tsawaita wa'adi, mun faɗi wannan hanyar suke bi, sai mutum ya zo ya gama mulki, dab da zai gama sai wa kundin tsarin mulki kwaskwarima, sai ai wa dokokin zaɓe kwaskwarima. Da ana shekara 4, to yanzu za a iya zarcewa a shekara 8. Bayan shekara 4 in ya zarce, to zai iya cewa to za a ƙara kwaskwarima, yanzu zai iya zama tenuwa ta koma shekara 10 10, sai zamanto zai ƙara fitowa kenan tunda an canza. Haka fa yayi, za ka yi kai shekaru 40. Mun yi magana akan yanzu ma zargin da ake zai yi a shekarar zaɓen da za a yi a 2026 nan, ina zato zargin da mutanen garin suke wani wa'adin yake so ya ƙara, shi yasa ya fito da, ko kuma shi yasa ya kwaskwarimar zaɓe a 2015. Wannan shine lissafin sa. Ala halin, mun yi magana a can, wasu abubuwan sun yi mini nisa. Dama dai mun taɓa yin shiri akai, mun taɓa tsokaci akai a kwanakin baya. To saboda haka akwai darasi mai girma game da wato yanda mulki ya taho, abubuwa suka to suka kawo zuwa yanzu. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ba mu shugabanci na gari, ya kawo mana ƙarshen fituntunu, ya ba wa ƙasar mu lafiya da zama lafiya, ya kare mana ita daga dukkan sharri. To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.